Ce mun so juna. Wannan shine scaling da ake iya sani kamar community, wato community mu mu'minai ne ko mu ba mu'minai ba. In dai mutum ka yarda da hadisi na Annabi Muhammad, wannan shine scale. In dai ka gan cikin community, ana cikin community ba a son juna, to ka san kamar mu'minai ba su da yawa cikin wannan community. Ba haka ku ce kamar na magana against our community, ina magana ne lura ko kuwa hange akan ya sunan shi hadisin na Annabi Muhammad. In kuka ga ba ku son juna duka, to ku ba ku mu'minan cikin ku ba su da yawa. To in mu'minan cikin ku kuma ba su da yawa, bi ma'ana waɗanda kuma za su shiga aljanna kuma ba su da me? In ji Annabi Muhammad. Da haka ka'idan shigan aljanna mu zama mu'minai. Ka'idan imani ya kamata mu so juna. Ya kamata mu so juna. Kuma son junan kuma ba da baki kawai ba. Aiki, aiki shine son juna. Aiki, jama'a, shine son juna. Aiki shine son juna. Hadisin da na saba baku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Isra'i. A cikin Isra'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya je da shi to a cikin sama duka, aljanna, wuta, ko ina an bari ya gan cikin sammai. A lokacin da manzo Allah suka shiga cikin aljanna, sai Annabi ya gan wani mutum daga nisa. Ban mamaki irin jin daɗin da mutumin nan ke yin cikin aljanna, Annabi ya yi mamaki. Mutumin akwai inda yake have lunch shi, akwai inda yake have dinner shi, akwai inda yake have supper shi, akwai inda yake have menene breakfast shi. Kuma matan nan yana da su ne daban-daban. Kuma ga
Ana ci gaba.
Matan nan, astaghfirullah, matan nan yana da su daban-daban. Ga giya na aljanna yana ci. Irin jin daɗin da yake yi, Annabi ya yi mamaki. Domin wani irin aiki ne wannan mutum ya yi har wato Ubangijinmu Allah ya bashi irin wanga jin daɗi. Sai Annabi ya tambayi malaika Jibrilu, kai dai kana sama kana duban duniya irin ayyukan da mutane ke yi. Wannan mutum cikin mutane na ne. Wani irin aiki ya yi duniya ne har Ubangijinmu Allah ya bashi wannan daraja? Don Allah kowa ya ji. Ba kiyamun laili ya yi ba, ba wani sadakoki ya yi ba, ba azumi nafila ya yi na Ashura da Tasu'a ba shi ya yi ba, ba mai ayyukan da ka sani na kirkin da yawa ba su ya yi ba, ba yawan nafilfili ba. Wata rana ne yana tafiya kan hanya. To kan wannan hanya sai ya gan wani itace ta ƙetare hanya. To itacen nan, wato kamar Hausawa na kiran shi kaya, ya sunan itace mai kayan ga? To itacen na da kaya kaya da yawa. To in musulmai za su bi wurin, kamin dai ka ƙetare ne, ko yaya itacen ya kama riganka ko ko ya bare ya sunan shi fatanka. Da ya ga haka, shi kuma sai ya nemi wani hadda, sai ya babbare wannan, ya yanka wannan itace, ya karkace sauran itacen, ya shiga cikin daji. Saboda musulmai in za su wuce, don musulmai ke bin wannan hanya suna zuwa gonakin su. Saboda in musulmai za su wuce, kar wannan itaciya ta kama fatan su ko ta bata musu riga. Wannan shine aikin wanda wannan musulmi ya yi, Ubangijinmu Allah ya bashi wannan daraja gobe kiyama. To hadisi inda ya tsaya kenan. To ina so kowa ya sani, kai kuma inda ka ga musulmai na bi, sai ka jawo wani abun da zai tare hanyar musulmai. Hadisi bai magana haka nan ba. To kai me kake tama Ubangiji Allah ya ma? Ya saka aljanna ko ya saka wuta? Wannan akwai karatu ciki. Inda ka ga musulman gari na tafiya, suna neman wani achievement, a achieve wani abu, a samu wani abu, sai kai kana baya kana ƙoƙarin tarewa, kana tarewa, to kai kuma ka tuna inda Ubangijinmu Allah zai kai ka. Amma a'a, suna kan hanya za su, sai kana gan kamar a'a, hanyar nan da suke bi ga wani abu zai tare da ba su su achieve abin da garin ke so ya samu ma musulmai. Sai ka gan wannan abu, kai kuma ka tare wannan abu, ko ka invest cikin abin da zai sa wannan abu ya ci gaba, to kai kuma Ubangijinmu Allah zai baka irin darajar wannan mutum. Ba sai lalle lalle wani daji ba, magana ne ake yi, wannan mutum itace ne ya yanka, amma kai kuma ya kai kanka. Kakka zo kana cikin gari Ka gan mutane na tafiya kan hanya, ana tafiya ana neman wani achievement, kana ƙoƙarin bata wannan abu, wallahi gobe kiyama Ubangijinmu Allah ba zai ma shi da sauƙi ba. Gobe kiyama Ubangijinmu Allah ba zai ma shi da sauƙi ba. Bi ma'ana soyayyen da ake buƙata a samu a shiga aljannan nan, kai ka yi ƙoƙari kana rarraba wannan soyayya. Ubangijinmu Allah ya kiyaye. Wannan yana cikin ababe kanana ƙananan da mutum ka yi, wallahi Ubangijinmu Allah sai ga kamar ya saka aljanna. Zance na biyu shine wani sahabi, wani mutum cikin zamanin Banu Isra'ila yana tafiya, ya zo sai ya gan wato wani kare. Wani ruwaya ma aka ce wata karuwa ce. Ruwayan ta zo da zantutuka guda biyu. Ta zo za ta sha ruwa wurin rijiya, sai bayan ta ɗiba ruwan za ta sha, sai ta ga wani kare kusa ina lallage, wato kishirwa ya ji shi ya rasa yadda zai yi. Wani ruwaya ya ce wato har ya zo yana cin kasa, kila cikin wannan kasa ya samu ruwa kaɗan ya samu ya sha. Wannan karuwa sai ta duki takalminta ta sa cikin wannan rijiya, ta ɗiban wannan kare ruwa. Wani ruwa ya kace kyanwa, wani ruwa ya kace kare. Ta ba wannan kare ruwa ya sha. Bayan ya sha ya kare, Ubangijin Allah ya faɗi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wannan mata saboda abin da ta yi, ni Ubangijin Allah zunubai da ta yi duka na gafarta mata. Bi ma'ana ɗan uwanka ke neman taimako, ɗan uwanka ke neman taimako, to ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, kai kuma ka taimake shi. Kare kenan ko kuwa a'a kyanwa kenan aka taimaki, aka shiga aljanna. To ina ga kai ɗan uwanka za ka taimaki, to ina ka san Ubangiji mu Allah zai saka? To ɗan uwanka ke neman aiki, ko ga wani hanyar takarda da yake ya kamata ka nuna mai yadda zai samu takarda ko yadda zai samu wannan aiki, sai kai ka kashe wannan abu. Ya kake so Ubangiji mu Allah ya yi ma? Ko da kai musulmi ne, sai ga Ubangiji mu Allah ya azabta ka. Wannan wazuzzuka na san an saba ji, amma don Allah, don Annabi, kowa ya sa shi cikin hankalin shi. Ka taimake ɗan uwanka, ko ko a'a ɗan ɗan uwanka, ko ko a'a community ne na musulmai, Ubangiji mu Allah wallahi ya taimake ka. Wahalar mu duka, duka wallahi saboda rashin son juna ne. Kuma in dai ba son juna daga nan duniya, wallahi gobe kiyama haka za mu tashi kuma ba mu son juna, kuma gobe kiyama ya baka mamaki. Ya baka mamaki wallahi, da sallah da azumi da zakka da hajji duka, da kalmar shahadatain duka, wallahi kaga Ubangiji mu Allah ya ce ka bi hanya. Ubangiji mu Allah ya kiyaye. Da haka sirrin shiga aljanna duka wallahi yana cikin son juna ne, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi wanda aka karɓo wurin Umar bin Khattab. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu garanti a harshen na Ubangiji mu Allah, matukan muna son juna wallahi mun shiga aljanna. Matukan muna son juna, ko da sallan kama irin haka ne, irin haka ne. Shi son juna yana cikin ababen da ya tabbata cikin hadisi, in dai kuna son juna, la shakka kun shiga aljanna. Amma hadisi bai gaya ma kamar kana sallah, la shakka ka shiga aljanna ba. Hadisi bai gaya ma haka ba, ko Qur'an bai gaya ma haka ba. Fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. An ce muna waɗanda suke sallah suke rafkanuwa suna ta wasanni cikin sallah sun shiga wuta. Masallata ke nawa, ba ce arna ba, batun kuffara ke ba, ana batun musulmai. Amma wai muka so juna, shi aljannan nashi ya ba mu. Da haka mu yi ƙoƙari mu so juna, mu so juna. Wannan community wallahi muna ƙoƙarin mu build shi ba don komai ba saboda a so juna. Wannan irin abin da muka assasa na masallaci, ba assasa ta don sallah kawai ba. Inda don sallah kawai ne, sai mu ce akwai masallatai a cikin gari, wallahi kowa je sallah masallaci, ba wani damuwa. Amma an assasa ta kuma ne saboda a kara dankon zumunci, mu so juna. Shi Ubangiji mu Allah muna alkawari muka so juna, wallahi mun shiga aljanna. Ba zan ja ku ba. Wani kwanakin baya, ban tama ya kai bakwai uku, kila bakwai uku zuwa bakwai huɗu. Wani dan uwa ya samu accident da jirgi daga cikin Holland nan, daga Haarlem.
Ina tama kan Facebook ko kuwa kan WhatsApp kowa ya samu wannan sako. Wannan dan uwa da ya mutu, dan uwa ne an haife shi musulmi kuma ya kama musulunci ƙwarai. Ya kama musulunci ƙwarai. Da Allah kuma zai sanya inda zai mutu, sai ya je karo kuma da train. Ba ma bicycle ba, ba ma train inda wato hankalin ma mutum bai zuwa kamar ka samu accident. Wannan bawan Allah a take ya bar duniya. Da ya bar duniya, wato polisai suka ɗauke shi, ana neman shi wane ne, ba san shi wane ne ba. Har wato aka ɗauki wannan gawa, aka ɗauki aka ba Christians. Waɗannan Christians su ne suka bisa wannan ɗan uwa musulmi. Abin ban tausayi, ba wanda ke son a ce ɗanka ko babanka ya je wani gari, wato church wannan gari suka bisa shi. Kai da kanka ka ji shi cikin kunninka ba za ka ji daɗi ba. Ba wani abu da zai bar ka hankalinka ya kwanta ba. Wannan dan uwa ya bar duniya, wanda zai tashi mana wato shi ne wani Balarabe. Wannan yaron da ya mutu yaron Sierra Leone, amma wanda zai tashi muna aiki wato Balarabe ne. Shi kuma me ya bari ya tashi, wato cikin yan Sierra Leone wannan gari, shi ya kira wannan Balarabe. Shi ya kira wannan Balarabe. Nan akwai illa guda biyu. Na farko, da muka bincike shi aka ce mana kamar wannan yaro ba mutum ne kuma mai shiga cikin mutane ba. Saboda shi group community ba wai kamar ba san da zaman shi ba, amma baya mai komai, ya saura shi kadai. Da haka da ya mutu, haka nan kuma ya saura. Saboda shi dan uwan shi kawai ya nemi wani Balarabe ya kira. Balarabe nan ne kuka gan wannan video ana ta wasarwa. Balarabe ya yi hidima sosai sosai. Daga baya mun samu labarin wannan Balarabe ya sai shi. Kun ga yana da ban sha'awa ko? Amma akwai wani habaici, wai in akuya ya cije bako, ya sa kare kunya. Don cizon bako ko cizon bako na kare ne ba na akuya ba. Karin magana. Shi wannan Balarabe ya yi ƙoƙari ƙwarai, Ubangijinmu Allah ya saka mai da alkhairi. Amma wannan inda a ce yana cikin community ne yaro, da ina mutuwa gaba ɗaya ko da ƙarƙashin train ne, da an nemi community nan gaba ɗaya an ce ai wane kaza ne, shikenan. Ko da ma bai da insurance, wallahi an san za a yi, don lokaci akwai community mai ƙarfi. Lokaci akwai community mai ƙarfi. Saboda shi illa na farko, shi wannan dan uwa, wallahi rashin shiga cikin mutane ya kawo da damuwa su ƙwarai. Da haka mutum ka saura ka ce kai ba ka shiga cikin mutane, wallahi akwai hatsari ƙwarai. Jama'a, kun mini gafara. Wallahi kun muna gafara. Ka saura ba ka shiga cikin, ni dai wallahi ni ban son ƙananan maganganu. Dukkan mai ce ni ban son ƙananan maganganu, ku lura in ya zauna shi kadai kuma yana ƙananan maganganu. Don akwai group yan ƙananan maganganu shi kuma cikin nashi group. Da haka cikin kowane community kake an yi ƙananan maganganu. Kai ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin sahabai an yi ƙananan maganganu. Amma wannan bai sa a ce kamar sun ja jiki ba. Wannan babban hatsari ne, ko ina kake kai ƙoƙari ka shiga cikin jama'a. Na biyu, maganar da nake so yi shine community ya kamata kuma mu kuma mu yi ƙarfi. Ni point na ne, kuna tama in Bamaroke yau train ya buga shi daga Groningen, ba san shi ba. Polisai suka ɗauke shi, suka kai shi church. Har abada, har abada ba su wannan abu. Wallahi sun nemi Moroccan community a ce kamar gashi nan. Mu yaya ne har wa yau, baki ya mutu, Bature za a je a ba. A zo a ba bakake, ko da mu mu yi bincike ko musulmi ne ko Christian. Mu mu yi bincike wane ne, musulmi ne ko Christian. Saboda shi illa biyu ni na gan nan. Gaskiya na farko, rashin shiga cikin mutane shi ne abin da ya kawo wannan abu. Jama'a mutanen Den Haag, jama'a mutanen Holland, ko ina kake, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari ka yi ta shiga cikin mutane. Kai ƙoƙari ka yi ta shiga cikin mutane. Mai zware kanshi cikin mutane, haka Ubangijinmu Allah kuma zai zware shi ranar tashin kiyama, shi kuma a yi mai hisabin shi daban.
I'm telling you, mai zare kanshi cikin mutane, haka Ubangijinmu Allah kuma zai zare shi cikin mutane gobe kiyama. Amma mai shigar da kanshi cikin mutane, don ba kai ka so mutane kai kadai kana tsaye wuri guda, bai yiwuwa. Tahabu, cikin wannan kalma akwai alif, wannan alif ne na ulfa, wato mutane biyu ne ko wani group ne za su zo tare, a samu zaman lafiya, a samu zaman lafiya. Mu yi kokari wallahi mu shiga cikin wannan community, khususan community da muka kafa daga Den Haag nan ga. Of course akwai abin ga organizations, amma mu yi kokari wannan masallaci, wannan ita ce farkon masallaci na Den Haag nan ganga. Mu yi kokari mu sa kai da kafa yadda za a tada shi. Addu'a ya kawo mu nan. In ba mu su aje masallaci ana gwada ma yara karatu, ana gwada ma yara yadda ake yi ma iyaye addu'a ba, wallahi ran da ka rasu ya kare kenan. Wallahi ran da ka rasu ya kare. Nan zuwa 100 years dai kun san dai ba mu nan ko? Nan zuwa 50 years da yawan mu ba mu nan ko? To in ba mu gwada ma yaran mu karatu ba, wannan abin ganga saboda shi muka sa nan ga kuma cultural center, ba wai kuma batun karatu ba, culture da abubuwa aka mutu ya kamata a yi kaza, a yi ta raya ana tunawa. Wallahi an kare kenan, community ya mutu. Community ya mutu. Kuma inda za mu samu irin wanga, wallahi shine irin wannan masallaci. Inda za mu samu irin wannan abu shine irin wannan masallaci. A yi kokari, a yi kokari, a yi kokari. Wallahi a yi ta invest. Kar ka bar ka saura baya. Kullum magana da na faɗi tun lokacin da aka bude masallacin nan, kar ka bari wani na wajen Den Haag ya biya kudin masallaci, kai kana Den Haag, kai baka biya kudin masallaci. Wannan magana na da zafi, amma wallahi dole ya kamata repeat. Kar ka yadda wani na masallacin ganga, akwai wani da ke Liège. Liège. Wanda dai ya taba zuwa Belgium dai ya san Liège, kuma yana ciki ciki ko? Yana Liège. So guda kafan shi taba taka masallacin ga, ya fito wani wuri ma ne ya yi sallah ya wuce. Kowane wata yana biya. Kowane wata yana biya. To irin shi, kowane sallah, addu'a, ko shi yana can yana kwashe ladan shi, hankalin shi kwance. In ya mutu ma masallaci nan ana ta zana mai lada. To in ba ka samu kan yaranka ma ba, ka samu ma cikin masallaci. Ka samu cikin masallaci, in nan wani ya zo yi sallah cikin ma, Ubangiji mu Allah sai kai kuma ya baka lada. A yi kokari, a yi kokari. Yau ba wa'azi da yawa za mu yi ba. Abin da zai tafiyar da community mu shine wallahi yake damuna. Wanda ke kan dandalin The Hague African Mosque ya gan kamar lalle ni dai abin da ke damuna kenan ni at this moment. Ba abin da ke damuna kuma sai dai wannan, yadda za a yi wallahi mu samu masallacin mu. Yadda za a yi mu samu masallacin mu. Kowa ya tuna da yaron nan da ya mutu. Kowa ya tuna da irin sakacin da muka yi. Mun samu nan ganga. Kai za kai ni wuri na akwai masallacin Morocco, kai wannan magana. Wallahi kai wannan magana. Cikin yaran mu akwai wanda suka je masallacin Morocco, Larabawa. Wallahi Larabawa na kiran su birori. Saboda wannan suka bar karatu. Cikin yaran mu nan garin nan. Ka ce an haifi ɗanka garin nan kai baki. Yaro ya je makaranta inda ya kamata a bashi morals. Wallahi an ce mai kuma aka gama malami ya yi shiru ne. Ya yi shiru ne. Mu yi kokari. Abin da nake son tunasar da jama'a, akwai project da muka fara. Mun sa mai suna dai Project Mi'raj. I don't know why, amma sunan ya ba mu sha'awa da muka ce muna kiran shi Project Mi'raj. Mi'raj shine a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya fita duniya nan ganga, ya je ya gana ma Ubangiji mu Allah sama can. Wannan project, mu aje mai deadline. Deadline shine 1st June 2020. 1st June 2020 muke so mu ga inda muka kai a wannan project. 2021, wallahi muku albarka. 2021 ga inda mun iya mu sai wannan masallaci, Wallahi Ubangijinmu Allah da kanshi ya ji tausayi. Shi Ubangijinmu Allah ya muna alkawari, wanda ka invest cikin sayin masallaci, ya ce ko da investment ka, ya ce ka mafkhasi qatatin, ya ce kamar shekan gwara, wato wani ƙaramin tsuntsu ne, inda tsuntsu ke kwai, ka san kankani ne haka. Ko da investment ka wani abu ne haka, Ubangijinmu Allah ya alkawari shi da kanshi zai doki hannun shi gina ma gida cikin gidan aljanna. A ce an samu gwani architect duniya duka zai yi ma gini free, kana so ba ko baka so? Balle Ubangijinmu Allah da kanshi ya ce zai ma gini free kuma gobe kiyama a cikin aljanna. Ran da Ubangijinmu Allah ya ce ya gina ma gida cikin aljanna, kaga bai ce ma ya saka aljanna ba. Magana yake ma, ya ce na gina ma gida cikin aljanna. Bi ma'ana za ka shiga cikin gidanka, ina za ka shiga? Automatic ka shiga aljanna kenan. To wannan project mun fara shi kamar 2 weeks ago ko 3, bai kai 3 weeks sosai ba. Mutane ana pledge, ana pledge, ana pledge. Okay, kamin June 2021 ni na sa kuɗi kaza. Kamin June 2021, abin da sa kuma muka aje shi haka, na farko saboda akwai lokaci ciki. Muna ga kamin lokacin da mutum ya samu wani kuɗi kadan ya tattara. Na biyu kuma kowa ya san kuma kila wani holiday money kuma ya shiga. Saboda shi kamin ka fara plans ka kan holiday money, na san da wasu na next year duka ya kare to. Amma kamin ka fara plans ka kan wani holiday money, kai kamar okay, kila na raba shi biyu da wani savings kadan da na yi, na kara in sa ciki. Masallacin nan ga ina cost 349,000 euros. Ko da yake ba bari an yi, ya sunan shi, ya ake kiran shi ma, taksira, taxation, ba yi taxation ba kenan. Shi price mutumin kenan, amma ya kamata a yi taxation, which means akwai experts da ya kamata su zo su muna bincike. Ba mu yi wannan bincike ba sannan. Ba mu yi wannan bincike ba sannan. Kuma of course muka samu wani wuri kuma better da pricing ke da kyau, insha Allahu muka samu wannan kuɗi mun sai. Ba wai kamar khususan dole ya kamata mu sai nan ba. In muka samu pricing da bai kai nan ba, kuma muna da wannan kuɗi wani wuri daban, kuma yana da kyau ya fi nan, shi mu sai. Amma wannan kuɗi muke nema, kuma ba wanda zai sai muna. Mun kai kuka wurin Larubawa ƙwarai, kuma ba su juya ido ma sun duba mu ba. Da haka mu da kanmu za mu sayi wannan masallaci. Kuma wallahi, tallahi, billahi, kuɗin wallahi muna da shi. Kan mu yi shakka kamar ba mu da kuɗi. Shi Ubangiji mu Allah ya ba mu wannan kuɗi. Bai fi ƙarfin mu ba. Wallahi bai fi ƙarfin mu ba. In kowa ya duba kuɗin da ya zuba cikin foundation gidan shi da kanshi, har wa yau ma foundation ba kare ba. Akwai wanda bayan ya gina gidan shi ya kare, shi kamar tannan gangama bai da kyau, don Allah kar ya buɗe shi haka. Lokacin da shi ga kamar 3000 ko 4000 ya shiga wuri. To Ubangijin mu Allah na kiranka, ya ce ka kawo kudinka, in dai ka kawo nan duniya ya biya ma bukatanka, ya baka kuɗi nan duniya, sa'in nan gobe kiyama kuma ya baka aljanna. Don Allah, don Annabi, a yi ƙoƙari. So far mutane kamar 15 aka pledge, kamar na ga an pledge kamar 23,000 euros. Nake gani kan wato pledges. An pledge almost kamar 23,000 euros kamin June. Akwai yan pledge 1,000, akwai yan pledge 500, akwai wani ma ya pledge 5,000 euros. Akwai wanda ya pledge 5,000 euros wanda ke kan abin gangan da ya gani. Ban ce kai kuma ka je ka pledge 5,000 ba. In kana ka pledge 10,000 is okay. In ka pledge 1,000 kuma ka is okay. Ka pledge 500. Amma ka yi ƙoƙari ka duba nawa zan iya in ba Ubangijinmu Allah. Nawa zan iya in ba Ubangijinmu Allah. Wallahi ka yi ƙoƙari ka ce ma masallaci, gashi ni kuma na ba Ubangijinmu Allah. Kuma na yi ma alkawari. Yi ƙoƙari, so far mutane 15 sun pledge 23,000 euros. An fara biya ma. Yau ma wani ya bani 100 euros. Wani ya biya 1,000 shi ma, wani ya ce 1,000, ya biya 1,000 shi already. Wani ya ce 300, ya biya 300 shi already. Da haka yi ƙoƙari, wallahi, kaka ji tsoro. Wallahi, kaka ji tsoron talauci, shi Ubangijin Allah ya biya ka. Wallahi, wallahi. To wannan shine sakonmu na yau. Har wa yau marigayenmu, kanin ɗan uwanmu Zikiru, uwan ɗan uwanmu Zikiru, sa'ilin nan uwan ɗan uwanmu Alhaji Mansuru, sa'ilin nan kuma babaniya na Sharifiya, Ubangijinmu Allah ya ji kanta, Sa'ilin nan kuma babaniyan Alhaji Umar Nixon, sannan matan ɗan uwan Malam Gaston, sa'ilin nan kuma ita 'yar uwan Mutiya wanda rafaninta ya bar duniya, ga su nan ne rasuwan ya yi muna yawa, amma Ubangijinmu Allah ya jin kansu. Ubangijinmu Allah ya sa can ya fi musu. Ubangijinmu Allah ya sa kabarin su zama dausayi na aljanna. Ubangijinmu Allah ya taɓa zuciyarmu kan mu ji tsoron talauci. Ubangijinmu Allah ya taɓa zuciyarmu kan mu ji tsoron talauci. Ubangijinmu Allah ya sa muna iya bayarwa. Mun ba malamin Malam Muhammad abin magana ya muna addu'a, kamar ɗan kuma na da wani magana ko?
حي على الفلاح.